Idan ya zama wajibi akan kowane ɗaya daga cikin 'yan uwa musulmai ya yi ƙoƙari ya gina wa kansa wani irin beni da ake ginawa ba da kuɗi ba, ba da matsayi ba, ba da isa ba, ba da komi ba, ana gina wannan beni ne da Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa ranar tashin alkiyama za a kira mai karatun Alƙur'ani a ce masa: "Iqra warqa warattil kama kunta turattilu fid dunya." Karanta, ka taka, hau beni kamar yadda kake karantawa a nan duniya. Waton ƙarshen yawan ayoyin da ka karanta a nan duniya shine ƙarshen matsayinka a gidan aljanna. To wayannan benaye khassa li ahlil Qur'an. Ashe wannan ya zama wajibi da ni da nake magana da kai da kake sauraro na da duk wanda wannan sako zai je wajensa, to ya ɗauki Alƙur'ani ya zama aboki gare shi. Domin an ce innal qur'ana kasahib, Alƙur'ani yayi kama da aboki na ƙud da ƙud. An ce ba mutumin da za ka yi abokantaka da shi rana ɗaya ya sanar da kai sirrinsa. Duk wanda ka ga yana sanar da kai sirrinsa, to kun jima ne da shi, ya gwada ka, ya ga ba za ka ɓarar da sirrinsa ba. To Alƙur'ani haka yake, baka masa ka taɓa shi ka watsar da shi, sannan ya ɗauki ganewansa ya baka. To in muna son wannan daraja, fa alaina bi tilawatil qur'ana wa alaina bil amali bil qur'an. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala al-qur'ana shafi'an lana yawm al-qiyamah.